Moha kam ta sanya abaya red, ta yi kyau sosai, sai juya idanunta take. Daman magana ba aikinta ba ce, sai 'yan rigiman suna kusa. Anti Suwaiba ta riƙe hannun Safa wacce take ta kuka, domin daman tun safe Ummi ta ƙara yi mata faɗa da kuma nasiha sosai. Haka ma antis ɗin nata. Ummi ce ta kalli Moha ta ce, "Litir, raka ta wajen Yaya Hemu." Kwaɓa fuska ta yi ta ce, "Ummi, Hanna ta je mana." Kafin Ummi ta yi magana, Hanna ta riƙe hannun Safa suka nufi ɓangaren Yaya Hemu. Yana zaune a falo a karon farko da ya sanya manyan kaya. Wani tattausan blue ɗin voile ne a jikinsa mai manyan zane. Rigar half gown ce, sai short ɗin hannu. Ya yi kyau sosai, ya ɗaura hula. Bayan ya gama cin abincinsa kenan wanda Ummi ta kawo masa. Idanunsa a lumshe ya ji an turo ƙofar falon an shigo. Narkakkun idanunsa ya buɗe tare da juyawa. Suna haɗa ido da Hanna, ta saurin janye idanunta. A hankali ya miƙe yana zuwa dab da su, ya kalli Hanna. Kana ya sanya hannayensa ya kama hannun Safa ya ce, "Kada ki sake shigowa without my permission, okay?" Kai ta ɗaga masa tana fita. Safa ta faɗa jikin yayan nata ta saki kuka. Ba su san me Yaya Hemu ya wa Safa ba, ya fito da ita tana dariya ta riƙe masa hannu. Fuskarsa ɗauke da lallausan murmushi yana zuwa falo ya haɗa rai. Ummi tana ganin su ta sauke ajiyar zuciya da sassarfa ta nufi wajen yaran nata ta rungume su. Fargaba na shigarta. Da ƙyar Yaya Hemu ya zara Safa daga jikin Ummi, kana suka fice daga gidan. Lokacin da suka isa makeken gidan Abban Arman, yana tsaye a tsakar gidan sai kai komo yake. Yana ganin su ya sauke wata ɓoyayyar ajiyar zuciya. Yaya Hemu ko kallonsa bai yi ba, haka kuma ya ce ta fita kawai, ba sai su Hana sun shiga ba. Kuka ta sanya masa. Kashe motar yayi, kana ya fito ya riƙe hannunta ya shiga har gidan da babban bene. Ɓangaren inda ya ga an tsara sosai ya kai Safa, kana ya ƙara bata haƙuri da kuma ribar biyayya. Shi kansa sai da jikinsa ya sanyi saboda kukan da ya ga Safa na yi. Da ƙyar ta barsa ya fice daga gidan. A babban falon suka haɗu da Arman, wanda kallo guda za ka yi masa kasancewa ya faɗa damuwa ta bayyana a fuskarsa. Murmushin ƙarfin hali Arman ya sauke tare da nufar Yaya Hemu, suka runguma juna sosai, suke ƙaunar junansu saboda tasowarsu da suka yi tun suna yara. Kana suka fice daga cikin gidan. Don Arman shi ma ba zama zai ba, motarsa ya shiga suka fita a tare da su Yaya Hemu. Kai tsaye Yaya Hemu gidan Baffa ya nufa. Tun a hanya Moha ta fara tura baki, yana kula da ita, sanin yarinyar tana da matsala, idan ya biye mata tsab zai karya ta, shi yasa ko inda take bai kalla ba. Suna isa ta fice da sauri tana faɗin, "Baffa, inna, gani na zo." Sai kuma Shona ta mara mata baya, da ke gayyar duk ɗaya ce. Hanna ce kawai ta tsaya ta kalla Yaya Hemu da ya manne baƙin gilas a idanunsa yana operating wayarsa. A jikinsa ya ji ana kallonsa, ya ɗaga daradaran idanunsa, kana ya saki tsaki tare da shigewa cikin gidan. A falo ya samu Baffa zaune yana shan kunun tsamiya wanda ya ji siga. Moha na maƙale a jikinsa tana masa surutu. Ya ce, "Haba matar, wannan ƙaton har ya isa ya baki tsoro?" Kwaɓa fuska ta yi ta ce, "Baffa, ko baƙar fatarsa ai ta tsorata mutum, bare manyan idanunsa da yake zarewa mutum, ga wani ƙaton jiki." Dariya Baffa ya yi yana ba wa Moha kunu, bai ce komai ba. Ita har ga Allah bata kula da Yaya Hemu da ke tsaye a bakin ƙofa ba, ya haɗa fuskar nan kamar hadari. Girgiza kansa ya yi, a ransa ya ce, "Za ki ci ubanki, bari na yi maganinki." Yana faɗin haka ya shigo yana ɗan sakin murmushi ya ce, "Baffa, ka yi baƙo a waje." Baffa ya ƙara ba wa Moha kunun ta sha, tana ƙara riƙe sa saboda tsoron Yaya Hemu. Baffa ya zare ta a jikinsa tare da miƙewa. Da sauri ita ma ta miƙe za ta bi bayan Baffa. Yaya Hemu ya sauri riƙe hannunta. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Baffa, je ka, bari ta taya ni hira." Baffa ya ce, "To yau kuma?" Yana faɗin hakan yana barin falon.
Da sauri Yaya Hemu ya rufe ƙofar falon, kana ya ja tsaki yana kallon Moha wacce jikinta ya ɗauki rawa kamar ana buga mata ganga. Kafin ka ce me ta saki kuka tana yin baya, kai tsaye ya nufi inda take tsaye a jikin bangon, ya mata rub da faffaɗan ƙirjinsa ya ce, "Don ubanki da wa kike? Shegiya fuska kamar an sulala kazar gona, ba abin da kika iya sai rashin kunya." Shiru ta masa tana sakin kuka tare da kulla idanunta. Wata gigitacciyar tsawa ya daka mata. Tsabar tsoro da firgita ta da yayi ya sa ta faɗa jikinsa baki ɗaya, tana ɗan ƙanƙame sa tare da sakin kuka. Lumshe idanunsa Yaya Hemu yayi, yana jin yadda jikinta ke rawa da yadda ta riƙe sa. Zare ta yi a jikinsa ta buɗe baki za ta yi magana, ya sa hannu ya ɓame mata baki, wanda nan da nan wajen ya ja a barka da fata ba ƙwari. Zafi da azabar da ta ji haɗi da raɗaɗi ya sa ta yi saurin faɗin, "Wayyo Baffa, wayyo Ummi, inna zai kashe ni, wallahi ban yafe ba, kuma sai na haɗa ka da Ummi, wayyo ya fasan baki," ta faɗa tana birgima a ƙasan kafet. Mamaki ya kusan kashe Yaya Hemu, wai bata yafe ba, dole sai yayi maganin yarinyar nan. Rasa me zai mata yi, sai kawai ya sa hannu ya miƙar da ita tsaye tare da haɗa ta da jikinsa, ya ce, "Ke ni kike cewa baki yafe ba? Don ubanki har nawa kike? Shegiya ƙwailar banza, sai rashin kunya, fal ciki kai empty kawai," ya faɗa yana rungume ta saboda kukan da take da kuma kumburin da labbanta ya yi. Kuka ta ƙara saki ta ce, "Ni ka sake ni, wallahi sai na haɗa ka da Ummi, ka fasan baki, kuma sai na rama." Mayan idanunsa ya ware ya ce, "Za ki iya ramawa?" Kai ta ɗaga masa ta ce, "Wallahi sai na rama, kuma ka je kai da Allah, ba zan yafe ba, kuma insha Allahu baƙi za ka haifa irinka." Wani lallausan murmushi ya yi yana shafa cikinsa ya ce, "Idan kuma uwar yaron fara ce fa?" Turo baki Moha ta yi ta ce, "Wace farar mace ce za ta aure ka? Wallahi ya Hemu na tsane ka, kai mugu ne." Hannunsa ya ɗaga ya zabga mata mari, ya ƙara sauke mata wani. Wasu taurari Moha ta gani sun gilma ta gefen idanunta. Ta ma rasa wani kalan kuka za ta yi, sai ta buɗe dukkan muryarta, ta buɗe baki za ta kurma ihu. Yaya Hemu ya yi saurin sanya bakinsa cikin nata. Da sauri Yaya Hemu ya zara bakinsa yana lumshe fararen idanunsa wanda kullum suke a lumshe kamar mai cutar bacci. Cikin nutsuwa kuma ya buɗe su a kanta, ya ga ta sanya hannu ta rufe bakinta, sai zara kyawawan idanunta take. Tsoro duk ya gama cika zuciyar Moha, ba wai sanin muhimmancin kiss ɗin ta yi ba, domin ko a hira ba sa zama su yi irin wannan zancen. Sannan ba wayo gare su ba, amma dai ta san wannan abin da Yaya Hemu ya mata irin na 'yan iska ne. Jikinsa ya janye daga nata ya haɗa fuskarsa tamo kamar bai taɓa dariya ba. Hakan ya sa Moha tsorata da lamarin na Yaya Hemu. Da wahala a yi magana ta yi shiru bata tanka ba. Baki ta turo gaba tana kwaɓa fuska. Da sauri kuma cikin siririyar muryarta ta ce, "Yaya Hemu, dama kai ɗan iska ne." Banza ya mata don ba shi da lokacinta. Shi ma ƙaddara ta sa ya haka, ba wai da wata manufa ba. Gaba ɗaya Moha nawa take har da zai ji wani abu a gare ta? Ƙazama irinta. Zama ya saman tattausan daddumar da Baffa ya tashi tare da ɗan lanƙwasa ƙafafunsa cikin nagarta da kamewa, ya ɗauki ludayin kunun ya ɗiba ya kai bakinsa. Zaƙin sugar da ya ji ya sa bisa dole ya ja idanunsa ya rufe ba tare da ya yi niyya ba. Sosai Yaya Hemu ke son komai na kakan nasa, kusan a jikokin kakan Baffa babu wanda Baffa ya fi ji da su sama da Yaya Hemu, sai Moha da Safa, sai kuma Sunaina da Arif wanda aka kusa bikinsu. Ɗaya jikar tasa mai suna Amatu Rahman, ana ce mata Amatu. Ganin yadda ya shanye kunun ya sa Moha turo baki tana ƙunƙuni. Sarai ya san ita ake ragewa amma yake sha dan dai kawai neman magana. Lumshe idanunsa ya yi yana fesar da iska daga cikin bakinsa kafin a hankali ya suɗa leɓɓansa cikin gajiyawa da mitarta ya sa ya ware jajayen leɓɓansa. Bayan ya ajiye ludayin, Yaya Hemu ya ce, "Zo nan." Zare ido ta yi kafin ta ƙarasa ta tsaya a kansa.
Wani siririn tsaki ya ja yana mamakin yarinyar, gaba ɗaya ba ta gane daidai da abin da yake ba daidai ba. Kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, "Wallahi kika sake na miƙe." Ganin yadda fuskar Yaya Hemu ta sauya gaba ɗaya kamar ba shi ba, saboda tsabar tsoron da ta ji, sai ta ga fuskar har wani maiƙo take tsabar baƙin fatarsa. Zama ta yi dab da shi, kanta a ƙasa saboda tsoronsa da ya shige ta. Idanunsa a rufe yana ɗan jin sajen fuskarsa ya ce, "Drink." Cikin ƙasa da murya ta ce, "To ni bakin ka zan sha ne? Ka sha da ludayin yanzu fa." Fiddo ido waje yayi wanda bai niyya ba. Kallo guda ya yi mata ba tare da ya ce komai ba. Ya ci gaba da sha cikin shauƙi domin sosai kunun yake masa daɗi. Ganin zai shanye ya sa ta saurin riƙe hannunsa ta ce, "Za ka shanye fa." Gajiyayyun idanunsa ya sauke a kanta. Jinjina kyanta kawai yake kamar aljana. Ya taɓa baki. "Me naka Ibrahim Khalil?" A fili kuma ya ja dogon numfashi ya ce, "Kika ƙara taɓa ni za ki raina kanki." Hannu dukkanta ƙazama. Duk duniya abin da Moha ta tsana kenan. Kanta ta shiga kallo tare da duba hannunta wanda yake fari tas, ga wani laushi da taushi haɗi da santsi. Kamar za ta kurma ihu ta ce, "To kai ma ba ka sa min bakinka ba?" Miƙewa ya tsaye yana gyara tsayuwarsa sosai ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce, "Kayan wari, banda wari bakin me yake yi? Ga tsatsa yan yan. Haba, shi yasa Shattu ke burge ni, iya wanka ba a magana." Wani yawo ta haɗiye mai ɗaci ta ce, "Na ji ɗin, amma kowa ya san na fi Hanna kyau da iya gayu." Taɓa baki ya yi yana duba agogon hannunsa ya ga dare ya yi, don haka bai ƙara cewa komai ba ya ci gaba da. Babba na fita ya ga ba kowa a wajen, murmushin manya ya yi, wato ya Hemu shi ya kora saboda zai ci zalin yarinyar mutane. Gida ya dawo, yana zuwa ya samu Hanna a soro tana rera kuka. Kallonta Baffa ya ce, "A'a matar, ke da wa haka a wannan daren?" Wajen Baffa ta je ta faɗa jikinsa tana ƙara sakin kuka tare da riƙe sa sosai. Shafa kanta yayi ba tare da ya ce mata komai ba domin yana gane komai na jikokin nasa. Ko kallo suka yi da idanu yana fahimta, bare kuma a ce kuka. Hannunta ya kama zuwa cikin gida. Suna shiga suka samu Inna da Shona zaune suna hira. Da ke Shona ta ɗan fi su hankali. Inna ta ce, "Kishiyar, ina kika ne?" Baffa ya ce, "Ibrahim Khalil bai fito ba ne, Kamila?" Inna ta ce, "Dama yana ciki ne?" Shona ta ce, "Tare muke ai 'yar tsohuwa. Ƙilan yana ciki tare da Moha," ta faɗa tana kallon Hanna wacce take kallon ƙofar ɗakin. Baffa zai magana Yaya Hemu ya fito cikin nutsuwa ba tare da ya ce komai ba. Ya ja ya tsaya. Moha ta zo wajen Baffa tana ɗan jan gemunsa tare da riƙe sandan hannunsa. Ta ce, "Baffa, ka yi min tsakani da wannan mutumin." Baffa ya ce, "Me kuma ya faru shalilan Baffa? Me yayan naki ya miki?" Moha tana shigewa jikin Baffa ta saki kuka tana faɗin, "Baffa, wai ni ƙazama ce, wai Hanna ta fi ni kyau da iya wanka, shi yasa zai aure ta ta zama matarsa." Da sauri Yaya Hemu ya rufe idanunsa yana motsa bakinsa. Shi kaɗai ya san me yake cewa. Ya kalli Moha, suna haɗa ido ta yi masa gwalo tare da kashe masa ido ɗaya. Hanna kuma saurin kallon Yaya Hemu ta yi, shi kuma babu wanda ya kalla cikinsu. Shona kam tsaf ta san sharrin Moha ne, domin ta san har abada Yaya Hemu ba zai taɓa wannan zancen da ita ba. Kaf family babu wanda zai zauna ya magana da shi mai tsayi sai mutane uku, Ummi, Baffa, Safa, sai kuma Arif idan ya so. Anti Mira daman 'yar tsama suke saboda son girmanta, shi kuma bai biye mata kamar yadda ba sa jituwa da 'yarta Moha. To shi Ibrahim Khalil ɗin ne ya ce zai auri Hanna? Da sauri Moha ta ce, "Eh inna, da bakinsa ya faɗa wai ta fi ni hankali, kuma wallahi ba gaskiya ya faɗa ba. To ni ina ruwana ma?" Sai a lokacin Yaya Hemu ya saci kallon Hanna, ya kallonsa take. Kana ya kalli Moha yana jifanta da harara don yarinyar ta fara fita ransa. A kasalance ya ce, "Eh, I all marry her. Do you have any problem with that?" Kafin ta magana Baffa ya ce, "A'a, ni fa Borno za ni na nemo maka wata." Yaya Hemu ya ce, "To I love Hana, sai ka janye."
Ya faɗa yana riƙe hannun Hanna ya ja ta zuwa waje. Kuka Moha ta sa tare da zubewa a wajen, ta hau yin birgima. Yau na ga abin da ya fi zare tsayi. Meye haka kuma fi sabilillahi? Menene naki? Tunda daman tafiyar kike so yayi. Moha tana birgima da kuka ta ce, "Baffa, ni zan bisa a gidan Ummi na zan kwana." Miƙar da ita Baffa yayi ya ce, "To uwar kirki kuma matar, daina kuka, bari ne masa magana." Moha ta riƙe Baffa sosai ta ce, "Baffa, wallahi na tsani Yaya Hemu, kamar yadda bai so na ni ma bana son sa, kansa ya sani, I don't like him anymore." Shona ta miƙe tsaye tare da cewa, "Babba, ka gaya mata idan za a yi ƙi a yi shi saffa saffa, idan kuma za a yi so shi ma a yi shi saffa saffa." Tana faɗan haka ta yi waje tana faɗin, "Inna, ni ma zan kwana gidan Ummi, sai gobe." Inna ta ce, "To ‘yar albarka, ki gaida Ruma sosai." Shona ta ce, "Insha Allahu mai ran ƙarfe, sai da safe." Baffa ya ce, "To Aishatu." Ya Hemu na fita ya saki hannun Hanna ba tare da ya ƙara kallon inda take ba. Ya nufi wajensa na cikin motar ya zauna tare da jingina da jikin kujerar. Ya rufe idanunsa yana tunanin 'yar ƙanwarsa Safa da kuma halin kewa da take ciki. Tsaki ya ja kaɗan yana jin haushin Abban Arman na ƙara kama sa.